Sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji babban jami'in diflomasiyyar tarayyar Turai ya yi Allah wadai kan Falasɗinawan da aka kashe a sansanin Nusairat. An harba makami mai linzami kan wani jirgin dakon kaya a tekun Adin da ke Yemen. A Najeriya, jam'iyyar PDP mai hamayya a jihar Kaduna ta ce ba ta yi mamakin binciken da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i kan tafka almundahana ba.
Mun gode ma Allah, ba gwamnatin PDP ne ta yi binciken mu, gwamnatin APC ne. An riga an tafka barna. Yan APC ke zargin yan PDP cewa su ne barayi, musamman shi shugaban gwamnatin da ya gabata. Za mu jira mu ga abin da majalisar zartarwa za ta yi na jihar Kaduna.
Har wa yau a Najeriya, ana zargin wasu 'yan sanda da azabtar da wani ɗan kasuwa kan laifin da bai aikata ba a jihar Bauchi.
Kafafuwana suna sama da hannaye na a ɗaure. Kaina na ƙasa. Ɗaya daga cikinsu wani ƙato ƙarƙarfa da itace a hannunsa yana mummukan kafafuwana da itacen nan. Biyu daga cikinsu suna duka na da kebura, sauran biyu daga cikinsu suna haɗa mun da mari.
Ta kafin rahoton nan, bari mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Babban jami'in diflomasiyyar tarayyar Turai ya yi Allah wadai da kakkausar murya kan kisan Falasɗinawa da sojin Isra'ila suka yi a lokacin da suka kai samaman kuɓutar da waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su a sansanin 'yan gudun hijira na wato Nusairat. Joseph Borrell ya yi maraba da samun 'yancin Isra'ilawan, amma ya ce adadin waɗanda suka mutu ba za a kau da kai ba.
Today we notice that many, many people in a very rare way were criticizing Hamas.
Sai dai wakilin BBC Rushdi Abualouf ya ce a karon farko na ga yadda mutane suka fusata da Hamas, ana kuma tasukar su. Akwai wanda na san watanni 2 baya rasa iyayensa, ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa me yasa kuka ajiye waɗanda kuka yi garkuwa da su a sansanin 'yan gudun hijira. Masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati sun yi taho gama da 'yan sanda a daidai lokacin da ake gangamin wato gangami a sassan Isra'ila kan kiran a kuɓutar da sauran waɗanda ke hannun Hamas. Sai dai mai magana da yawun sojin Isra'ila Riya Admiral Daniel Hagari ya ce suna ƙoƙari kan hakan.
Israeli forces have been preparing for this rescue mission for weeks.
Ya ce dakarun Isra'ila sun ɗauki makonni suna shirye-shiryen aikin nan, an ba su horo kan yadda za su kuɓutar da mutanenmu. Ba za mu gaji ba har sai sauran sun dawo. Suna masu zanga-zangar daina suka Firaminista Benjamin Netanyahu, wanda ke ganawa da iyalan waɗanda aka saka maimakon waɗanda ke cikin tashin hankali na rashin tabbacin ko nasu 'yan uwan za su dawo gida a raye. Rahotanni daga Yemen na cewa wani makami mai linzami da aka harba kan wani jirgin dakon kaya ya haddasa tashin gobara a tekun ƙasar. Kamfanin Ambrey da ke gadin tekun Aden dai ya ce lamarin ya faru ne a lokacin da jirgin ke nufar kudu maso yammacin tekun. Sun yi kuma nasarar kashe wutar kuma babu wanda ya jikkata. 'Yan tawayen Houthi dai sun zafafa kai hare-hare kan jiragen dakon kaya da ke keta tekun wato Mediterranean tun a watan Nuwambar bara a matsayin wato goyon baya ga Falasɗinawa a zirin Gaza. Ƙasar Iran dai na goyon bayan 'yan Houthi da dukkan su ke kallon Isra'ila a matsayin babbar makiyarsu. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Argentina ta ce ba ta da masaniya kan 'yan Brazil ɗin nan da ake zargin sun nemi mafakar siyasa a ƙasar a shekarar da ta gabata. Ministan tsaron ƙasar dai Patricia Bullrich ta bayyana hakan ne da cewa farfagandar da kafafen yada labaran Brazil suka yada ne cewa sama da mutane 66 suna fakewa a ƙasar ta. Gwamnatin Brazil ɗin da ta ce harin yunkurin juyin mulki ne da tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ya kitsa shi da mako guda da shugaba Luiz Inacio Lula da Silva ya nasara a zaɓen da aka yi a ƙasar. 'Yan sandan Brazil kuma sun ce za su miƙa wa Argentina buƙatar a taso ƙeyar mutanen da suka tsere can tun watan Disambar bara domin su fuskanci hukunci. Ɗaruruwan mutane ne kuma suka fita zanga-zanga a titunan birnin Accra na ƙasar Ghana kan zanga-zanga yawan ɗauke wutar lantarki da ake yi. Masu zanga-zangar na ɗauke da wutar a ci balbal a hannunsu sakamakon duhun da ake fama da shi, sun kuma tare manyan titunan Accra, lamarin da ya janyo cunkoson ababen hawa. Yawancin su na sanye da baƙaƙen riguna da jajayen huluna a kawunan su, inda suka yi korafin kamfanonin raba wutar lantarki da ake kira da Dumso suna kasara kasuwanci da fannin lafiya da harkokin yau da kullum. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, Sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Isra'ila. Mutum hudun da Hamas ta garkuwa da su waɗanda aka ceto su bayan lugudan wuta ta sama da kuma ƙasa da sojin Isra'ila suka yi da ya yi sanadiyar rasa rayukan gwamman mutane sun haɗu da iyalansu. A jiya ne dai aka ceto mutanen bayan sun shafe watanni 8 a hannun mayaƙan Hamas. An yi dai musayar wuta sosai tsakanin sojin Isra'ila da kuma 'yan ƙungiyar Hamas a yankin sansanin 'yan gudun hijira da ke Nusairat. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Jami'an Palestine sun ce an kashe mutane da dama a yayin da sojojin Isra'ilan ke ƙoƙarin ceto mutanen, inda a bayanai daga asibitoci biyu da ke Gaza suka ce sun ƙirga gawawwaki 70 a asibitocinsu, yayin da Hamas ta ce an kashe akalla mutum 210 a wasu hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a ciki da kuma wajen sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat. Sai da kuma Isra'ila ta ce akwai dai mutum 100 da harin ya shafa, kamar yadda mai magana da yawon rundunar sojin Isra'ila ya shaida. Hotunan wajen da aka kai harin da kuma asibitocin da aka garzaya da waɗanda harin ya shafa sun nuna irin mummunan halin da waɗanda harin ya ritsa da su ke ciki, kuma har da yara a cikinsu. Yayin da wasu hotunan kuma suka nuna yadda wasu mutane ke alhinin rasa 'yan uwansu. Tun dai babban jami'in diplomasiyyar Turai ya Allah wadai da kisan da aka yi Falasɗinawa a yayin ƙoƙarin ceto mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su ɗin. Joseph Borrell ya yi maraba da ceto mutanen. To amma ya ce rahotannin abin da ya kira kisan kiyashin da aka yi wa fararen hula babu daɗi kuma bai dace ba. A nasa ɓangaren, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba wa sojojin ƙasarsa ya yi bisa abin da ya ce namijin ƙoƙarin da suka yi wajen ceto mutanen. Ita ma wata mahaifiyar ɗaya daga cikin waɗanda aka ceto ɗin ta bayyana yadda ta ji.
Thank you for bringing my son
Ta ce, "Na gode da kuka dawo mini da ɗana.
to me, to us.
Na ji daɗi sosai. A yau zan runguma ɗana.
I'm so excited I could hug him today.
Har yanzu akwai sauran waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Muna so a cimma yarjejeniya wajen dawo da su ga iyalansu.
There are still hundreds.
Na gode sosai."
Thank you.
Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila ya ce dukkan waɗanda aka ceto ɗin na cikin ƙoshin lafiya.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To da muka je Najeriya, koke-koke sun fara yawaita game da zargin da ake yi wa wasu daga cikin jami'an wata runduna ta musamman ta 'yan sandan ƙasar, wadda aka fi sani a turanci da Special Tactical Squad, wadda ke Abuja, na kama mutane da tsare su da azabtar da su da kuma karɓar kuɗaɗe daga hannun waɗanda suka kama ba bisa doka ba. Yawaitar irin wannan lamari dai ya haifar da zanga-zangar neman rushe rundunar SARS a shekara ta 2020 a wasu manyan biranen Najeriya daban-daban kenan, bayan ɓullar wasu hotunan bidiyo da ke nuna irin yadda wasu 'yan sandan ke wato yi wa mutane keta da musguna jama'a da kuma karɓar na goro ƙarfi da yaji. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ƙorafi na baya-bayan nan dai ya fito ne daga jihar Bauchi, inda wani ɗan kasuwa mai suna Alhaji Abba Labaran Colbert ya yi zargi cewa wasu jami'an rundunar 'yan sandan ta Special Tactical Squad ɗauke da makamai sun yi masa dirar mikiya daga babban birnin tarayya Abuja, suka yi masa tashi na kama ka bisa zargin da ba su bayyana masa ba, kuma ba tare da takarda ko ta shaida ta umarnin kama shi ba.
Sun tafi da ni ofishin CP na Bauchi za su ba da ajiya na, sai ya ce bare karɓa ba sakamakon babu takardar kamu. Suka fitar da ni a wannan gurin, suka kai ni Yalwa Division a nan Bauchi. Nan ma suka ba da ajiya wa DPO, bai karɓa ba. Suka sake dawowa da ni nan CID ofishin shi CP, suka gabatar da wata karamar takarda cewa suna roƙon alfarman da a ba su yadda za su ajiye ni zuwa gobe, akwai aikin da za su yi. Sa'an aka mai da ni Yellow Division, aka ajiye ni a wannan guri. Washe gari ƙarfe 6 na safiya kuma suka ɗauke ni suka kai ni zuwa Plateau State, masallacin Juma'a C Division a Jos kenan.
A can ne Alhaji Abba Labaran Colbert ya ce sun bayyana masa dalilin kama shi.
Shi ne gaya min cewa shugaban 'yan sanda na Najeriya na ƙasa gaba ɗaya, to motocin matansa ne aka sace, wadda dukkaninsu direct Belgium ne. Wani ɓarawo aka kama shi ya ba da information cewa ya sai da kayan nan, wani aka sayar kuma na yanka su, tunda ina sayar da safiya ne a nan Bauchi. Na ce musu ni ban sayi motoci ba, kuma tunda an ce akwai ɓarawon da ya sato kaya, so ya kamata a nuna min shi. Sai suka ce yana Abuja. Sai suka ce min to yanzu dan fito musu na motocin ne ko yaya? Sai na ce ni ban sayi wayannan motoci ba kuma ban san labarin su ba. Daga nan suka ɗaure ni a jikin bishiya a gurin, kafafuwa na suna sama da hannaye na a ɗaure, kaina na ƙasa. Ɗaya daga cikin su wani ƙato ƙarƙarfa da itace a hannunsa yana mummukan kafafuwa na da itacen nan. Biyu daga cikin su suna duka na da kebura, sauran biyu daga cikin su suna haɗa mun da mari cewa lallai sai na amsa wannan motoci na fito da su kuma sai na biya su. Wadda a wannan wunin ranan su uku suna mun wannan duka.
Bayan nan ne ɗan kasuwan ya ce 'yan sandan suka gindaya masa sharuɗan sakinsa.
Da yi wa ‘yan uwana ce su taho da kuɗi, suka taho da kuɗi ₦500,000.
Aka miƙa musu. Sa'annan kuma akwai mota ɗaya daga ciki mai sauƙi za su duba mun don sun tausaya mun da zan biya ta. Na ce musu ya zan yi biya mota ban ga ɓarawo ba ko particulars ko kai ni kotu da tukuma na da abin da na yi. Suka ce to wannan bai fahimci yaran ba. Suka sake mun wannan duka, sai na ansa cewa to zan biya kuɗin wannan mota guda ₦1,100,500. Katin ATM ɗina da wayoyina da komai na hannunsu. Sai suka kira wani mai POS, suka zara ₦1,100,450 a ciki. Sai suka ce na biya kuɗin mota, so yanzu akwai kuɗin sallama da za a bayar na beli da ne su suka sake karɓar 150,000.
Barista Hassan Suleiman Saraki shine lauyan wannan ɗan kasuwa.
Kaɗan wannan ya saba ma doka, sabila da babu dokan da ta ce ka shiga rigan 'yan sanda ka zo ka kama mutum ka je ka daddake shi ko kuma ka karɓi wani kuɗi a wajensa ba. Gaskiya mun yi koke ma shi Inspector General Police, kuma muna dab da ɗaukan matakin kotu. Abin da muke nema shine a yi adalci. Officers da suka yi wannan abu a yi bincike a kai, a hukunta su, sabila da wannan ya zamo izina.
Wasu majiyoyi a hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya waɗanda ba su yarda a naɗi muryoyinsu ba sun tabbatar wa BBC cewa akwai ire-iren waɗannan ƙorafe-ƙorafe da dama da aka gabatar wa hukumominsu, kuma ana nan ana gudanar da bincike kansu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a jihar Kaduna da ke makwabtaka da Abuja har yanzu ana ci gaba da tafka muhawara kan zargin tafka almundahana da majalisar dokokin jihar ta yi wa tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i a shekaru 8 da ya yi akan mulki. A makon da ya gabata dai majalisar ta buƙaci gwamnatin jihar da ta nemi hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa su bincika tare kuma da gurfanar da tsohon gwamnan da kuma wasu makarrabansa a gaban kuliya bisa zargin wawure sama da naira biliyan 420 na jihar. Yayin da jam'iyyar PDP ke cewa ta san za a rina kuma ta zira ido ta ga irin matakan da gwamnatin APC a jihar za ta ɗauka. A nata ɓangaren jam'iyyar APC ta ce ba za ta yi katsalandan akan ayyukan majalisa da kuma ɓangaren zartarwa ba. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani daga Kadunar.
Ita dai babbar jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Kaduna na tsokaci ne a 'yan kwanaki bayan da majalisar dokokin jihar ta fitar da sakamakon rahoton wani kwamitin ta wanda ya bincike yadda aka samu tare da kashe kudade a zamanin mulkin tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i. Duk da cewa dai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i a wata sanarwa ya musanta tare da yin watsi da rahoton kwamitin majalisar. To sai dai babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ce wannan sakamakon bincike bai zo mata da mamaki ba, kamar yadda ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a zaɓen 2023 Honorable Isa Ashiru Kudan ke cewa.
Mun gode ma Allah ba gwamnatin PDP ne ta binciken mu, gwamnatin APC ne. An riga an tafka barna.
Shi tsohon gwamna ya nuna cewa fa wannan ma rahoton ba yi musu adalci ba.
APC ce ta bincike APC. Yan APC ke zargin yan PDP cewa su ne barayi, musamman shi shugaban gwamnatin da ya gabata. Ita ko gwamnati ai ɗaya ce, ba a canza mata suna. Yau inda PDP ce ta bincike APC sai a ce akwai alaman tambaya. Za mu jira mu ga abin da majalisar zartarwa za ta yi na jihar Kaduna. Idan sun yi abin da ya kamata kamar da 'yan majalisa suka yi, za mu gani. In ba su yi ba, sun cusa abin a ƙarƙashin dadduma kamar yadda Turawa ke cewa. Muna ji muna saurare.
Dai a nata ɓangaren jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kaduna ta ce babu wani abun kunya game da wannan lamari. Asali ma dai a cewar kakakin jam'iyyar APC a jihar Salisu Tanko Husono, jam'iyyar su bata gaji yin katsalandan akan ayyukan majalisa ba.
Majalisa hurumi ne mai zaman kanta kamar yadda kundin tsarin mulkin kasa ya ba su dama. Kuma wannan abin da suke yi, majalisa tana da ikon ta oversight, ta bincika financial dealing tun daga report din farko. Mutanen da suka hassasa cewa a zo a yi wannan binciken, ina ganin wanda ya ba da wannan motion din ɗan jam'iyyar PDP ne, wanda ke jam'iyyar APC ba ta da sai. Abin da jam'iyyar APC zake gaba da shi ko a da shi shine duk wani abin da wani ɗan adam ko wata ƙungiya za ta yi wanda ya saba ma kundin tsarin mulkin kasa. Mu ma muna kan bisa doka ne, so ba mu fi ƙarfin doka ba, gwamnati bai fi ƙarfin doka ba, yan majalisa ba su fi ƙarfin doka, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Mu babban abin da jam'iyyar mu za ta yi Allah waje da shi shine a kirkiro wani abu ne ba shi a cikin kundin tsarin mulkin kasa. Amma idan duk abin da wani zai yi ko majalisa ko ma zai yi bai saba ma kundin tsarin mulkin kasa ba, gaskiya ba mu ta cewa.
Wannan lamari na binciken gwamnatin da ta shuɗe a jihar Kaduna dai ya haifar da tsokaci daban-daban, inda wasu masu sharhi ke cewa binciken ya jefa gwamnatin APC mai mulki a wani yanayi na tsaka mai wuya.
Dr. Haruna Yakubu Ja'i masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar jihar Kaduna.
A gaskiya dai idan ka kalli yadda abun ke tafiya a jihar Kaduna, za ka ga fahimci cewa duk dai guguwar siyasan da ake so a buga ce a shekarar 2027. Wanda shi gwamna mai kai yana cikin tsaka mai wuya. Idan ya bar abun bai bincika ba, gaba ɗan akwai matsala da za ta haifar mashi a siyasarsa. Sannan kuma idan kuma bincika ɗin har wa yau, zai kuma dinga samun matsala ta cikin gida a jiharsa wanda za su iya hana shi ayyuka, hankali ya karkata. Saboda haka bincikan na iya ba gwamna dama ya ga yadda zai samu kuɗaɗe ya ayyuka, sannan kuma rashin bincikan kuma har wa yau zai iya ba shi kuma rashin dama na siyasarsa da take tafiya, sannan kuma zai haifar masa ga matsala ga siyasar cikin gida ta jihar Kaduna.
A yanzu dai za a iya cewa kallo ya koma sama, inda ake jiran aji matakan da gwamnatin jihar za ta ɗauka domin karkare wannan dambarwa. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
A ranar 15 ga watan Yunin 2024, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutun ƙagaggu kuma gajerun labarai ta mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2024. Wannan ne dai karo na tara na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Kowace mace mai shekara 18 zuwa 35 na da damar shiga wannan gasa. To sai dai waɗanda suka samu yin nasarar zama na ɗaya da na biyu da na uku a baya ba su da damar sake shiga gasar. Za dai mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na ranar Asabar 15 ga watan Yunin 2024. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 saura kusan minti 13 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta farkon shirin kun ji cewa babban jami'in diplomasiyyar tarayyar Turai ya yi Allah wadai da kakkausar murya kan yawan Falasɗinawan da aka kashe a sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Habiba Adamu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, ni ce Habiba Adamu, kuma tare da ni a wannan shirin na wannan makon
akwai Umaima Sani Abdulmumin.
To barka da zuwa, Umaima.
To barkanmu dai, Hajjaju.
To tunda dai na gayyato ki, bari in fara ba mu labari mu sha. Watan labari na farko shine a jami'ar Massachusetts a Amurka kenan, jami'ar kimiyya da fasaha. Wato masana ne suka kirkiro wata fasaha ta kirkirarriyar basira, wannan ta AI da ake ta fama da ita.
Da ake yayi.
Da ake yayi, wanda yanzu idan ana maganar fasaha ita ake yayi. So su waɗannan masana sai suka kirkiro wannan mutum ne da zai zama kamar tagwayenka. Ita fasahar za ta zama kamar ɗan uwanka ne wanda kuke komai naka da tunaninka da hankalinka da burinka a rayuwa da komai za a saka wannan fasahar. Kuma za a yi mata sura kamar irin taka. Amma sai dai za ta kasance ita Ya zama cewa shekarunta sun ja, kamar in mace ce za a yi ta a matsayin dattijuwa, in kuma namiji ne za a yi shi a matsayin dattijo.
Ikon Allah, tagwayenka kenan amma kuma a dattijo ko dattijuwa.
Yawwa, ita wannan fasaha ana kiranta Future You, watan kamar kai ne a cikin rayuwa ta gaba. In aka yi wannan fasaha zai ba matasa dama su san cewa ya burinsu zai ci gaba a nan gaba a rayuwa. Zai amfani, zai taimaka musu wurin bunƙasa tunani da kuma hankalinsu, in ji wanda suka ƙirƙirar fasahar kenan.
To kamar za ka iya hango gaba kenan ko kuma abin da zai iya kasancewa a rayuwarka gaba shine dalili ko me?
Eh to, abin da suke cewa kenan, zaka iya magana da ita kaman kana magana da mutum dan uwanka, za ku iya shawara da su da juna, za ku iya tattaunawa domin gane ya za ka zama kasancewa idan ka girma. To ita wannan fasahar kenan.
Ikon Allah. Da kika yi wannan magana sai na tuna ni ma na ga wata fasaha da aka yi ta AI ɗin nan, inda ita kuma wata matashiya ce ta ce ita ta gaji da yaudara da rashin tabbas na samari, da haka kawai sai ta samu AI ta ce shine kawai sabon saurayinta da shi suke tattaunawa su yi komai.
Ikon Allah.
Na gani yana yawo a shafukan sada zumunta na riƙa dariya. To sai kuma ga wannan kuma da za a irin ka amma kuma a tsoho ko tsohuwa.
Watan nazari na farko da aka yi a wannan fasaha ta Future You, masu amfani da fasahar sun nuna cewa za su samu raguwar, zai sa masu amfani da wannan fasaha wadda suke mu'amala da fasahar raguwar fargaba game da rayuwarsu. Watan kaman za a sa kaman dai wanda kika ba da abin nan kenan, mutum zai samu abokin tattaunawa da abokin shawara, amma wannan ana maganan shi da shi ne.
Mm, mm, mm.
Watan tunda kin san dai akwai ana aka yi maganar dattijo, watan ai ya fi kan sanin duniya, ya fi ka natsuwa, ya fi ka basira da shauransu.
Saboda yawan shekarunsa a duniya haka.
Yau saboda yawan shekaru. To abin da suke so su kwatanta kenan, watan kamar kana wata dama ta canja watakila yin tattauna da waninka ko ɗan uwanka, amma wanda ya fi ka shekaru, amma kuma wanda yake da tunani irin naka.
Mm, mm, mm.
To dai kuma wani labarin ne kike da ɗauke da shi?
Wannan labarin naki a yaban dariya, duniya juyi juyi, ni ban san irin abu.
Ko kwado a ruwan zafi ba?
To nan gaba kuma ba mu san me za mu ƙara ji ba dangane da AI ɗin nan, wannan fasahar. Kullum sai ka ji sabon abu.
Shi ne ai. Duniya ina zaki da mu kenan.
Wallahi kuwa. To Hajiya, tunda kin taɓo mana labarin naki a nan Amurka ne ko ya faru?
Eh, Amurka ne.
To nan ma labarin da nake da shi kan batun da wanda ya shafi Amurka ne amma a jihar New York kenan. Wato wasu ma'aurata ne in gaya miki suka tsinci dami a kala.
To.
To waɗannan ma'auratan irin waɗanda irin kamar ƙarshen mako za a ɗan fita ne irin a ɗan je bakin kogi haka.
Ta nake zaki ce zaka sun fita ma shaƙatawa ne, ashe bakin ruwa suke zuwa.
A bakin ruwa suke zuwa a shaƙatawa ne da kuma irin a ɗan kamun kifi, irin aka ɗan kamo a ɗauko irin a ɗan gasa da dai sukin sa akwai wanda suka ɗau wannan abin kamar wata ɗabi'a ko abin da suke yi su ji daɗi ko nishaɗi haka ko ɗebe kewa.
Ko ɗebe kewa, eh, eh haka.
To sai suka je bakin kogi haka irin an je ana ɗan kamun kifi, amma abin da suke amfani da shi wurin kamun kifin kamar akwai dalma a jikinsa ko haka wanda yake iya kamo abin ƙarfe haka ko wani ƙarfe ko wani abu inda akwai a cikin ruwan.
Eh,
To idan suka zira wani abin nan nasu na kamun kifi kamar kugiya, to idan kugiyar za ta fito, to za ta fito ko da kifi ko dai da wani abu dai haka dai ko dangin su ƙarfe da sauransu.
eh, kamar ƙugiya.
To wani abin mamaki shine da suka zira suna ƙoƙarin za su kamo kifi a gasa, ana ta jiran fitowar kifi, kawai gaya miki can kifi suka samu.
To dama kin ce ko abin nan, to wataƙila ko in ba kifin me za su kama cikin ruwa.
To in gaya miki Hajiya, wani babban kifi suka kama saboda asusu suka samu a cikin wannan ruwan na irin asusu na irin na mutanen da wanda aka yi irin da ƙarfe.
Wai kina nufin asusu na kuɗi?
Asusun kuɗi, asusun kuɗi da kika sani.
Ikon Allah.
Irin wanda irin ake
Lallai sun a a a a a.
asusun kuɗi in gaya miki suka kawai sai suka ga asusun kuɗi, abin ya janyo musu asusun kuɗi ƙungiyar. Asusu suka yi ta mamaki, a me ya kawo wannan abin cikin ruwa? Kuma dama sun ce ako sun sha idan suka je kamar wurin wannan kogi babu mamaki saboda kin san akwai abubuwan tarihi na da da sauransu, dama sun sha ɗauko wasu abubuwa da suka danganci tarihi.
Mm. Eh,
Da haka a wannan karan ma da suka ɗauko asusu sai suka ga asusun yana kama da abin tarihi, suka ce to me a cikin asusun nan, bara dai su gani.
eh.
Buɗe asusu ke da wuya kawai sai suka ga maƙudan kuɗaɗe.
Ke bari.
Wato daloli ne.
Iye.
Ana maganan dala 100,000.
Wan
Makare in gaya miki Hajiya a cikin wani asusun.
A wannan shine dai mai akala ɗin babba kuwa.
Wallahi in gaya miki. Suka tsinta. To waɗannan ma'aurata guda biyu, James Kane da kuma Barbie Agostini, sai suka yi mamaki. Da yake abin ya faru irin dama na miki irin abubuwan ƙarshen mako ne ranar Juma'a a wani wuri da ake kira Meadows Corona Park in Queens kenan.
Eh.
Sai suka yi mamaki, sai suka ce to ya za a yi kenan, ko a shaidawa 'yan sanda ne? Aka ce to a shaida musu, amma dai su suna da yakinin cewa tunda wannan abu asusu ne kuma babu alama ko wani abu da ke nuna cewa ga masu shi, suna da yakinin cewa kuɗin nan fa nasu ne tunda su suka tsinta, amma dai a faɗa wa 'yan sanda.
A to gaskiya, a to gaskiya ba.
Da aka faɗa wa 'yan sanda saboda tabbatar, saboda kin san yanayin ana aikata manyan laifuka, ga abubuwa na faruwa a duniya, kuma kin san ƙasar Amurka kata kasance ko su ne suka je suka aikata laifi ko sata suka jefa.
Eh, ta yiwu, eh. Sas suka zo suka jefa a cikin ruwa ko kuma su tsinta ya zama cewa su laifin ya komo kansu haka.
Yauwa. Da haka sai aka shaida wa 'yan sandan nan jihar New York kenan, suka zo suka yi duk wani binciken da za su yi, suka ce ai babu wani abu da aka gano, wannan asusun ko na wane ne, ko ya aka yi asusun nan ya zo wannan cikin kogi. Don haka Allah ya ba su waɗannan kuɗaɗe.
Lallai ka su tsinci jami a kala wannan ba ƙaramin takatsantsan suka yi ba. Kin ga yanzu irin wannan yanayi da muke ciki, mutum a ce ya tsinci kuɗi irin wannan, kin ga sai dai ka kai zuciya nesa.
Wallahi ke dai bari, ke dai bari, duk da dai an ce wasu daga cikin kuɗaɗen zaki ga sun ɗan lalace haka saboda kin san yanayi na ruwa da sauransu, amma an ce waɗannan kuɗin fa za su iya amfani da su, za su iya kashe waɗannan kuɗaɗe.
Mm. Ki ce shikenan sai shiga kasuwa sai lissafi kakarsu ta yanke saƙa.
A sosai kuwa, suna na in gaya miki suna cikin farin ciki saboda wannan tsintan arziki da suka yi, tsintuwar arziki da suka yi a cikin wannan ruwa.
Ai dole tsuntuwa. A gaskiya. A lallai wannan shine dare ɗaya Allah kan yi bature ɗin.
Wallahi dare ɗaya Allah kan yi bature. To waɗannan ma'aurata dai suna nan, su ma 'yan sandan sun ce rabon su ne saboda duk wani bincike da za a yi zai kamata a yi an yi ba a gano komai ba, aka ce to rabon su ne wannan kuɗi. To a nan ne ma suke ba da misalin cewa ai wannan ma ba shi ba ne karin na farko, sun sha tsintan abubuwa a wannan kogi.
Lallai ki ce wataƙila ma wannan waye san irin daɗewar da wannan asusu yayi a cikin ruwa sai Allah.
To Allahu ya alama, amma dai an ce kuɗin har yanzu za su iya amfani da waɗannan kuɗaɗe saboda sun ce a kuma lokacin ma da ina irin alburasai za mu ce ne ko irin bindigun da ɗin da aka yi amfani da shi tun a ƙarni na 19, bindigogi tun wanda aka yi amfani da shi lokacin ƙarni ko wanda aka yi amfani da su a ƙarni na 19, sun taɓa tsintan irin su a cikin wannan kogi.
Bindigogi. Mm. To kin ga tun suna tsinta abubuwan da ba su da alaƙa da arziki da kuɗi kai tsaye, to kuma yau gashi Allah ya ba su kuɗin gaba ɗaya tsabarsa.
Ƙwarai kuwa. Da haka karki mamaki da mutane suka koma wannan kogi, kowa ya ce shi ma zai koma kamun kifi.
Kai. Shine ai gaskiya ko ke ce ba za ki ba, ai ko ni ce nake kusa wurin kafin su ƙara zuwa zan ƙara zuwa wurin gani ma ko zan samu wani abu da ya fi haka.
Ni ma da na ga labarin na ce kai, na jira na jima ina nazari, na ce to Allah ya ba mu dacewa.
Abin abin. To labari na na gaba ba zan kira shi tsintuwa ba dai, amma dai yana kaman haka.
Mm.
Shi dai wannan ya faru ne a wajen garin birnin Nairobi, watan babban birnin ƙasar Kenya a nan Afirka.
Mm. Mm.
Kin san irin bidiyon da ake sa wanda yawanci ƙasashen da suka ci gaba daman kusan ko ina zaka shiga ana sa wannan kyamarar mai ɗaukan duk wani abin da mutum zai da wacce ake kira CCTV.
Me na ɗan abubuwan mutane.
To wannan a wajen garin a ƙasar Kenya ne kawai wata rana cikin dare ne sai kawai suka ga da suka duba kyamarar su masu gidan sai suka ga zakanya ta shiga musu gidan.
Mm, mm. Mm. Mm.
Ta tsallaka katanga ta shiga. Ki tambaye ni me ta je nema.
To ikon aiko dole.
Da ta je sai ta ɗauko karyar gidan.
Mm.
To ita karyar an ce kusan shekarar ta 2 a cikin gidan, ita da 'yar uwarta tagwaye ne karnakan.
Mm. Mm.
So da zakanya ta shiga kawai tana neman abinci da tunda da daddare ne ta ga karya kawai sai ta tsallako ta ɗauko ta da baki ta tsallako ta katanga inda ta shiga ta nan ta fito ta yi gaba abinta.
Ba tare da ta yi illa ga kowa ba.
Ba tare da ta yi illa ga kowa ba. CCTV kyamarar kawai ya nuna daidai lokacin ta shiga tunda kyamarar wadda take kallon ainihin kaman a ce farfajiyar gidan ce.
Mm, mm.
Ga zakanya kina iya gani za ta tsallaka ta hau katangar ta tsallaka ta shiga ta ɗauko karya ga nan ana ganin ta ya fito.
Mm.
Da ba dan haka ba wataƙila da sun dinga sa cigiya cewa an sace musu karya ko karya ta ɓata.
To me alaƙar wannan zakanya da wannan karya?
To wataƙila yunwa ne ya koro ta, amma kin san abin fargaban ma shine Allah ya ma ya kiyaye ba irin a ce irin mutum ya bar window taga a buɗe.
Haka ba, haka ne.
Kin ga in ta shiga kuma ai sai kin ga akwai abin fargaba.
Sai ɓarna.
Kuma wannan ya ƙara nuna cewa dole mutanen wannan yanki su yi taka tsantsan tunda har akwai zakanya da ke yawo.
A gaskiya ya kamata a kula saboda wata rana kar kuma a zo Maimakon ta ɗau karya.
To.
A ce ta ɗau ko mutum ko wani ɗan yaro.
Kin ga Allah ya kiyaye, ko a karyan ma suna ta alhini, ban tana a ce abin ya shafi mutum.
Gaskiya, gaskiya.
To kin ga ai dole abin da gashi dai abin mamaki, na san dai batun yawon zakanya ko zakuna a wasu ƙasashe, don kwanan baya akwai irin wannan labarin shi ma da ya faru a ƙasar Afirka ta Kudu. Zaki ne ya fito shi ma yake yawo da daddare, ba abin da ya dame shi. To kin ji dai wannan dai abin da ya faru kenan.
Wayyo. To sai mun ce Allah ya kyauta.
Amin amin. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu na wannan makon, sai ku tare mu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To madalla, huta lafiya.
Tuma da kafin mai sallama, idan kwaje shafinmu na intanet bbchausa.com wallafa wani bidiyo da ke cewa kalubalen da nake fuskanta a matsayina na mata maza, da fatan za ku je ku kalla. Baki ɗaya ƙarshen shirin kenan da Aisha Shirin Bafa ta haɗa shi, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku da fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a shirin hantsi.